Amma kafin mu yi maganar fikihu, kamar yadda kuka gani, don ku ne ɗaliban makaranta, a haƙƙun nas ko wani abu ya faru a muku bayani, ba wani ba ku. In ku kun fahimta shikenan, duk wani ba ma guje tafi da magujancin shi. To alhamdulillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shahidtu hilfan fi jahiliyyati fi dar Ibn Jud'an, law du'itu ilayhi al-yawm, wato lokacin musulunci, la'ajabtuhu. An kira shi, ya ce lokacin jahiliya kafirai suna faɗa, suna rikici, sai suka yi hilf, suka yi sulhu. Aka kira shi yi shaida, kuma ya je shaida tsakanin kafirai mushrikai, zaman lafiya ba, annabi je shaida. Yace da an kira ni irin wannan zaman lafiya ko da tsakanin kafirai ne a yau, yana musulmi annabi, ya ce za sai na je. Saboda haka duk musulmin da aka kira ya sulhu tsakanin musulmai, ko tsakanin wanda ba musulmai ba, ko musulmai da musulmai, sulhu wa sulhu me khair. Ba mai kin sulhu sai munafiki, abin nan ba ma guje. Ba sa zubar da jini. Saboda haka abin yabo ne, abin kuma gode wa Allah. In shugabannin sun fara sulhu, muna fata kenan za a samu zaman lafiya a ƙasa, ba za a samu zagon ƙasa ba. To alheri ne. To shi wannan tsohon shugaban ƙasa ya nemi ya sulhu da na'ibin shi, an san kowa sun ɓata, ya nemi sulhu. Kuma cikin sharuɗan shi da wanda za a yi sulhu da shi, sun ce suna son a kawo mutum wanda ba ruwan shi da ɓangaranci, wanda baya nan baya nan, domin kada kuma a juya abun a mai da shi wani abu. Shi wanda za a yi sulhun da shi da wanda za su yi sulhun suka yarda, eh, ni ina cikin wanda ya kamata a kira. Mu yi shaidan da gaske ne sun yi sulhu, ba yaudara ce ta siyasa ba. To, ya kamata in je ko bai kamata ba? Wajibi, don maslaha al'umma. Shi yasa na je wannan sulhu, kuma alhamdulillah sun yi sulhu, kuma sulhun da gaske yake. Kuma ya ce shi matsayin shi na Kirista ya sa ko da an mai laifi shi ya yafe, matsayin shi na Kirista. To wannan sai mu yi kashedi da su musulman, su yi ta faɗa da juna ba sulhu. Ya ke a Kano, ya ke Zamfara, ya ke ba faɗa ake yi ba, ta me yasa ba su yi sulhu ba? Har da kashe-kashe, wai ba za su yi sulhu ba, wai sai mai yin sulhun wai shine kuma wai sai zama shine aibi. Wato dai mun ɗauki wani hanya ta maguzanci a ƙasar nan. Me yasa nake cewa maguzanci? Domin wanda ke Hausa amma kuma ba musulmi ba, me kuke kiran shi? Bamaguje. Ga su nan sun sa rigar Hausawa suna Hausa, amma addini baya, ba ruwansu da addini, sun zama mai maguzawa. Allah shiryar da mu, kuma Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar nan. Amma game da zaɓe, kowa ya duba halin shi. Me yasa na ce wannan? Domin ni bayan zaɓe, kamar yadda nake a yanzu, alhamdulillahi, na sa kaina a katifa ko kan filo, alhamdulillah, ina bacci lafiya lau. In wani ya mutu da yunwa, wallahi ba na jin laifi a jikina. Ko ina laifi? Domin na ce ka zaɓe wannan? Ban ce ba. Saboda haka zaɓe mai zuwa, ka duba halinka. In ka yarda da halinka, ka zaɓi a ci gaba. In baka yarda ba, ka zaɓi a yi canji. Ka duba halinka, amma kar ka dawo mun bayan zaɓe ka ce na ce ka zaɓi wani. A'a, ban ce ka zaɓi wani ba. Ka duba halinka, kada ka yarda halinka ya kubce. In kana jin daɗi, ka ci gaba. In baka jin daɗi, ka canja. Allah ya ce, "Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard." Da wayansu ba su zuwa suna tunkuɗe wayansu, to da duniya ta lalace. Saboda haka kowa ya yi wa kanshi hukunci, ya zaɓi abunda zai fitar da shi, kakashi ta yanke saƙa.
Amma kada ya jingina shi zuwa gare ni. Ni kawai na je sulhu ne tsakanin shugabanni, kuma nan gaba kowaye zai sulhu. Mun sha sulhu. Da na zo ba maganar sulhun Izala ne ba? Sulhu. Nan ba aka samu sulhu da wancan da wancan muka zo na aka yi sulhu ba? To mu sulhu muke so. Tsakanin kowaye in dai sulhu ne a kira ni, insha Allah zan je. Allah shirya da mu. Sun ce an bani, suna cewa an bani kuɗi na je na yi wani abu. Dollars. To ai yanzu dala tana hannun President Muhammad Buhari, ko ba hannun shi take ba? To ya ɗauko ya bani mana dai in je wurin shi. Ko ba haka ba? Ya ɗauko ya bani dai in je wurin shi. In dai don dala nike yi. Ga ku da dala, kuma Allah ya ce maka wal mu'allafati qulubuhum. Ka ɗauko ka bayar in ka gani don dala ne. Wannan fi sabilillahi ne, ba don dala ba. Bari in ba ku misali, lokacin Jonathan ba wani president da aka yi mai kyauta, mai wanda bai jin kuɗi wani abu, gashi kuma ba musulmi ba. Kuɗi a wurin shi ba wani abu ba, ɗiba kawai ke ya watsa, ya ɗiba shi ma. Ya ɗiba kuma ya watsa. Mun san malaman da ke bin shi, ya musu abubuwa da yawa. Wasu masallatan gina musu, wayansu abubuwa da ai musu. A lokacin domin cutar da ake na al'umma, ni faɗa nike yi da shi. Ko ba haka ba? Da yana so sai in shiru, ni ma in je ya bani, kuma hanya uku an nemi in je naƙi.
Ni ne shaida.
Kun gane? So ba maganar kuɗi ba ne, maganar al'umma ne. Me zan yi da wayannan dololin? Ko da yake ina so dan ima mutane abin nan university haje ta mata, ina muna so kuɗin, ba nan fata muke ƙoƙarin mu sarrafa ba. Muna buƙata, amma muna buƙata kuɗi halal mai tsafta. Ba ma son kuɗin su na a danna bakin mutum ya magana. Wannan maganan da kuke gani shine ba abin da zai iya san shi insha Allah, kuma ya fi komai tsada. Bari ba ku misali, komai kuɗin mai kuɗi yanzu a ƙasar nan, biloniya, ga dalali, sai hukuma na cutan jama'a. Wannan mai kuɗin zai zo ya faɗa ya yi magana? Kun san me yasa? Don kar a datse mishi mai hanya neman kuɗin shi. Kun ga kenan duk kuɗin shi ya zama aikin banza, za a iya cutan al'umma shi yayi mai yayi shiru. To alhamdulillahi, malamin da Allah ya ba muwafaka ya taimake shi zai faɗa iyakan gaskiyar da ya sani. To ya fi wancan mai kuɗin ƙarfi kuma ya fi wadata, ya fi shi wadata, domin zai iya magana in an cuci al'ummar shi ya faɗe ta kuma ya dogara kan Allah, wanda wancan mai kuɗi ba zai iya ba, basarake ba zai iya ba, ko ba haka ba? Saboda ka wannan magana ba abin da ya kai ta tsada, na sani. Ilimin nan ba abin da ya kai shi tsada. Iyakar kyautar da Allah zai maka kenan, ya nuna maka kuma ya baka ikon faɗa, kuma Allah ya taimake mu har mu sadu da shi.